الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 1, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan shine zai zama majalisi na 10 a cikin wannan sura, shine kuma zama na 392 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 7, faɗin Allah ta'ala: lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا.
Allah ta'ala ya ce: lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur, nasiban mafruḍa. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata. Mun faro daga farko inda Allah ta'ala yake cewa maza suna da nasibi, ma'ana suna da rabo, mimma tarakal walidani, daga abin da iyaye guda biyu, uwa ko uba, suka bari na dukiyar gado, wal aqrabuna, da kuma sauran dangi mafi kusanci, walin nisa'i, su ma kuma mata suna da nasibun, suna da wani kaso, mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga abin da iyaye biyu suka bari na dukiya, wal aqrabuna, da dangi mafi kusanci. A daidai wannan gabar karatun mu ya tsaya a darasin da ya gabata. Ci gaba Allah ya ce: mimma qalla minhu aw kathur, daga abin da yayi kadanci, yayi kankanta, minhu, daga dukiyar, aw kathur, ko kuma yayi yawa. Ay li kullin minhuma nasibun min al-qalili aw al-kathir, ga kowanne daga cikin maza da mata suna da rabo daga abin da iyaye suka bari ko dangi na dukiya ta gado, da yawa ne ko kaɗan. Mamacin ya bar dukiya mai yawa ne, maza suna da kaso, mata ma suna da shi. Ya bar dukiya kaɗan ne, shi ma haka. Da a ce zai bar dirhami guda ɗaya, to da maza suna da kaso a cikin wannan dirhamin, mata ma suna da kaso a cikin wannan dirhamin. Haka kuma da a ce zai bar miliyoyin kuɗi, to maza suna da kaso a ciki, mata ma suna da. Ba za a ce ba in dukiya kaɗan ce, tun da dukiyar kaɗan ce, su mata a ƙyale su, ba sai an ba su ba. Ko kuma in dukiya ta yi yawa, ta zamo da yawa, to ba ma sai an raba gado ba, tun da dukiyar tana da yawa, kawai kowa ya ɗiba, su mata a ƙyale su. Duk ba za a yi wannan ba. Abinda za a ce, ba bambanci tsakanin maza da mata, sawa'un dukiyar ta yi kaɗan ne ko ta yi yawa, ba wani bambanci tsakaninsu wajen kowa za a bashi, kowa za a bashi rabansa. Ba kamar yadda ake yi a ƙauyuka ba, sai a ce idan gonaki ne ba sai an ba mata ba, ko kuma birane a ce in gidaje ne ko gida ne ba sai an raba da mata ba, a dai raba kuɗi da su kawai shikenan. Amma gida su bar ma maza, Ko a ce gonaki su bar ma maza, ko wani abu irin wannan, wanda sai in su suka buƙaci hakan bisa ra'ayin kansu, ba tare da an tursasa su ba, ba tare da an nuna musu wata alama ba. Su da kansu suka yi niyya suka ce sun bari, to wannan haƙƙinsu ne. Amma a mai da abin al'ada ta da su ba a ba su, to wannan kuskure ne, an kuma zalunce su. A cikin wannan sai zama akwai tsoratarwa daga yin sakaci, akwai tsoratarwa daga yin sakaci game da dukiyar gado. Wani ya ci wannan dukiyar ba tare da son ran wanda yake da haƙƙi a cikinta ba. Hakan yakan faru wani lokacin ma bisa kuskure ko jahilci. Za ka samu mutum ne zai rasu, sai ya zama ya bar mata da 'ya'ya mata, ya bar mata da 'ya'ya mata. Tunda 'ya'yan nashi mata ne, ba za su iya cinye dukiyarsa duka ba. Zai zama suna da kaso ɗaya ne, suna da mace in guda ɗaya ce tana da rabi, in sun wuce biyu kuma suna da kaso 2 cikin 3 na dukiyar. Dole akwai sauran dangi da za su shigo su ma su samu rabonsu. Wataƙila yana da 'yan uwan mahaifi ko yana da 'ya'yan, wato 'ya'yan 'yan uwan mahaifinsa wanda suke iyayensu wa da ƙani, idan babu iyayensu da rai, kaga suna da kaso a cikin wannan dukiyar. To amma su ba sa cikin gidan da mamacin ya rasu, kowa yana gidan shi. To idan mamacin ya rasu, to sai kaga iyalan mamacin sun ci gaba da cin dukiyar da mamacin ya bari kafin a raba gado. Sai su ci gaba da amfanuwa da kayayyakin, wato kayayyaki irin motocin gidan, abin ga abin nan na'urar sanyayawa ta gidan, ko kuma na'urar da take sa ruwan sanyi, shine firij, firigo, su ci gaba da amfani da shi, su ci gaba da amfani da motocin gidan da abubuwa, su ci gaba da kuma cin abincin gidan da dukiyar gidan. Alhali kuma ba su kaɗai suke da haƙƙi a ciki ba. Matar gidan tana da haƙƙi, 'ya'yanta mata suna da haƙƙi, to bayan su kuma akwai wanda suke da haƙƙi a kai. Ba tare da izinin waɗancan ba sai su ci gaba da ci. Idan har irin haka ta faru, ya zama ke ce sai 'ya'ya mata tare da ke, idan miji ya rasu ba ki da izinin ci gaba da cin dukiyar nan sai kya tambayi duk wani da yake da haƙƙi izini. In sun baki izini sai ku ci gaba da ci, in ba su yi izini ba to sai a yi gaggawa a raba, kowa ya ci nashi, ya mallaki nashi. To kaga wannan su sun ci, amma wataƙila saboda jahilci. Sai an zo kuma daga baya a ce za a zo a raba gado bayan kuma sun ci da yawa daga cikin dukiyar ba bisa haƙƙi ba. Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasur, daga abin da ya karanci daga cikin dukiyar da aka bari ko yayi yawa. Wannan jumla ce wadda ya kamata a yi waƙafi a kanta, domin abin da zai biyo bayanta wanda shine nasiban mafruḍa ba da alaka da fa'ili da yake tare da fi'ilin a cikin faɗinsa qalla aw kathura. Nasiban mafruḍa ba da alaka da fa'ilin. Nasiban mafruḍa muta'alliq ne bi muqaddar, yana da alaka ne da wani abu da za mu kaddara. Ma'anarsa shine ju'ila hadha nasiban mafruḍa, an sanya wannan a matsayin wani rabo mafruḍa wanda aka yanka shi, wanda aka yanke shi, ko kuma ya zama hal ne, ai hala kaunihi nasiban mafruḍa, a halin kasancewarsa wani rabo ne mafruḍa. Faɗin sa mafruḍa abin da ake nufi ai muhattam, wato wani kaso ne wanda yake an tabbatar da shi, ba wai ana nufin muqaddar ba wanda aka kaddara. Domin shi gado na 'ya'ya, gado na 'ya'ya idan sun haɗu maza da mata, to ba miqdar ba ne, ba kowa ya san gwargwadon, ba wani gwargwado ne gare su a cikin dukiyar ba. Ma'ana ba farali ba ne, ba ta hanyar farali za su yi gadon ba, za su yi gado ne ta hanyar tasibi, ta hanyar asibci. Da haka nasiba mafruda ba ana nufin wani kaso da aka yanka aka ba kowa ba, ba lalle ba wannan yake nufi ba, yana nufin a'a wani kaso muhattam wanda aka tabbatar da shi. Abinda ake nufi da alfardu a nan shine alhatm, kamar yadda zaka ce furidati salawatul khams, an farlanta salloli biyar, ay hutimat wa ulzima biha, ma'ana an tabbatar da ita, an lazimta ta salloli biyar. Furidat ma'ana an farlanta salloli biyar. To shi ma haka ne, nasiban ne mafruda, wani kaso ne na gado wanda aka tabbatar da shi, aka wajabta shi. A nan muna fahimtar cewa wannan kason Kaso ne na wajibi. Wannan wato wannan kaso na gado wajibi ne a ba kowa haƙƙinsa a ciki, dan Allah ya ce nasiban mafruda, wajibi ne. Sannan kuma da aka tashi sai aka shafe wanda ya farlanta, sai aka ce mafruda, wanda aka farlanta. Waye farlanta? Ba a ambace shi ba saboda sananne ne, wanda shine Allah subhanahu wata'ala. A nan sai muke fahimtar ashe yana halatta a share abin da yake sananne ne, abin da koda ba a ambace shi ba ana iya sanin shi, to ba dole sai an kira shi ba. Kamar da Allah ta'ala ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, kuma an halicci dan adam mai rauni, ma'ana khalaqahu Allah, Allah ya halicce shi, amma tunda an san wanda ya halicce shi ba ma sai an faɗi wanda ya halicce shi ba, wannan babu laifi. Shi yasa aka ce nasiban mafruda, wani kaso ne tabbatacce wanda Allah ya lazimta shi, ya wajabta shi, ba tare da an faɗi wanda ya haka ba. Malaman masabin Abu Hanifa sun yi hujja da wannan ayar akan cewa magadi wanda yake da kaso a cikin gado, da a ce zai yafe ɓangaren shi kafin a raba a bashi, to ba a yadda da wannan ba, kasan raban shi ba zai faɗi ba a wajen mazhabin Abu Hanifa, saboda an ce nasiban mafruda, da haka mutum ba zai ce ya yafe rabonsa ba in ya so ku ku raba ba tare da ni ba. Mafruda dole sai an baka, sai fa in an baka sannan ka ba wanda ka ga dama. Amma ka ce kai ka janye su su raba banda kai a ciki, Ahnaf suka ce ba su yadda da wannan ba. Sabanin sauran mazhabobi, wanda kuma shine magana mafi ƙarfi, maganan sauran mazhabobin cewa in ka janye ka ce ka yafe, to sauran suna iya rabawa ko ba tare da kai ba, sai a ɗauka kamar baka ciki, sai fa idan rashin kaɗin zai janyo wa wani ya rasa wani kaso nashi ko kaza ko kaza ɗin, sai ka shigo a raba da kai. A taƙaice Allah ta'ala ya ce lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, maza suna da kaso, suna da rabo a cikin abin da iyaye guda biyu suka bari da kuma mafi dangi mafi kusanci. Walin nisa'i nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, su ma mata suna da kaso a cikin abin da iyaye guda biyu suka bari, ko uwa ko uba, wal aqrabuna da kuma mafi kusanci daga cikin dangi, mimma qalla minhu aw kathur, daga abin da ya karanci daga cikin abin da aka bari din ko yayi yawa, nasiban mafruḍa, a matsayin wani rabo wanda aka tabbatar da shi aka wajabta shi. Sai ce wa idza hadara alqismata ulul qurba
وإذا حضر القسمة أولي القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ta'ala ya ce wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. To idza hadara alqismatu, kuma idza hadara alqismata ulul qurba, idan dangi mafi kusanci suka halarto gurin da ake raba gadan. Anan umarni ne Allah ta'ala yake yi zuwa ga bayinsa ta hanyar ta'atufi, tausayawa da tarahumi, a same su da jin kai, musamman ma a lokacin rabon dukiyar gado ga wanda suka cancanta a ba su kasansu. To akwai dangin da su ma suna daga cikin magadan wannan mamacin, amma wasu ne suka sha makance su. Kasancewar akwai 'ya'ya, to mu ba za mu samu ba. Kasancewar akwai iyayen shi da rai, mu ba za mu samu ba a matsayinmu na 'yan uwan shi, uwa ɗaya uba ɗaya ko kaza ko kaza misali, in ba dan wane ba da mun samu. To sai suka halarto tun da matsayinsu na dangi za su zo gurin da za a raba gadon. To haka kuma ba za a rasa marayi ba da za su zo, haka ba za a rasa talakawa ba. To Allah ya ce idan suka halarto wa'innan, idan suka halarto gurin da za a raba gadon, to ku ba su wani abu daga ciki. Wasu daga cikin malamai suka ce da aka ce wa idza hadara alqismata, suka ce abin da ake nufi da huduruhum a nan shine al-ilmu bihim. Suka ce abin da ake nufi da halartowansu shine a san da su, ya zama an san da su, kun san a zagaye da ku akwai dangi wanda dangi ne wato na kusa, amma ba su da kaso a cikin gadon, amma kun san da su, ko da ba su zo inda ake raban gadon ba, kun san da su. Sannan kuma akwai marayu gefen ku, wataƙila akwai ɗa ya rasu kafin rasuwar babansa ya bar jikoki marayi wanda su ba su da kaso a cikin gadon, a matsayinsu na jikoki ga wanda ya rasu, babansu ya riga kakansu rasuwa. Kaga marayi ne kuma wataƙila kuma ga kusanci, ga maraici ga kusanci.
Sannan ba za a rasa miskinai ba, talakawa. Za a yi rabon gado, an taru, su zo su ma su tsatsaya. Ko kuma ya kasance ba su zo ba amma dai an san da su. Kun san a zagaye da ku akwai maƙauta talakawa wanda suna neman abin da za su ci babu, kuma an zo za a raba dukiya. To suka ce abin da ake nufi da halartowarsu shine zama kun san da su. To farzuquhum minhu, ku ɗibi wani abu daga cikin wannan dukiyar ku rarraba musu. A je har gidajensu a babba su, ba sai sun halarto gurin da ake raban ba. Wasu malamai sun faɗi wannan, amma Malam Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ni abin da nake fahimta daga wannan ayar, mutane a da mutane in za su raba gado ba a ɓoye suke rabawa ba. A da mutane in za su raba gado, in za a yi raban gado sai an sanar da kowa. Abu ne da ake yin sa a fili a bainan nasi, haka kowa zai zo. Shi yasa sai aka yi magana bisa wannan al'ada tasu. Daga baya ne abin nan duniya tana ƙara nisa ake ta ɓoyewa. Wasu ma sai dai kawai a raba gadon baku da labari, an shige can cikin ɗaki, ƙuryar ɗaki an rufe a raba. Ce amma shi a fahimtar sa, wallahu a'lam, ko wal ilmu inda Allah, ya ce raban gado a da ana yin sa ne a gaban mutane. Idan za su raba dukiyar gado sukan yi wannan alanan zahiran, a bayyane, ko kuma a gaba gaban kowa da kowa, wato a bayyane gaban kowa da kowa, ko kuma a bayyane gaban wanda suke zagaye da su dangi, sai sun sani kuma sai sun halarto inda ake raban gado. To shi yasa aka ce wa idza hadara alqismata ulul qurba, saboda bisa al'ada suna halartowa in za a raba gado a lokacin. To idan suka halarto, wa idza hadara alqismata ulul qurba, idan ma'abuta kusanci dangi suka halarci gurin raba gadon, suka halarci gurin raba gadon. Su waɗancan sun faɗi waccan maganan, suka ce bisa al'ada ai raban gado ba a yin sa bisa mutane. Shi yasa suka ce halartan su ana nufin a san da su, saboda rabon gado ba abu ba ne da ake yi bisa mutane, ba abu ba ne da ake yin shi gaban mutane. Shi yasa suka yi wancan tafsirin, suka ce huduruhum, almuradu bi hudurihim shine al-ilmu bihim, shine a san da su, saboda in za a raba gado ba a fili ake yi ba. Amma shi Usaimin sai ya samu wannan fahimtar cewa mai yiwa a da a fili ake raban gadon, daga baya ne aka daina. Mai yiwa a da in za a raba gado ana yin sa ne a gaban mutane, daga baya ne sai aka zo aka daina. To tun da da a al'ada haka ake yi, shi yasa aka ce to idan sun halartu to a ba su. Lafazin alqisma maf'ul ne muqaddam, wannan ulu din shine fa'il mu'akhkhar, fa'il ne mu'akhkhar, ya zama marfu'un bil waw saboda mulhaqun ne bi jam'il mudhakkar salim. Shi yasa ake masa ya zama marfu'un bil waw, ake ce ulu saboda mulhaqun ne bi jam'il mudhakkar salim. Sannan aka share nunun ɗinsa saboda idafa, dan an ce ulul qurba, to sai aka share nunun ɗin. Yatama ɗin kuma ma'tufun ne ala ulu, shi ma wal masakinu shi ma dai ma'tufun ne alai. Faɗin sa dai ce farzuquhum jumla ce ta jawabu sharti. Jawabu sharti ɗin kuma shine idza wa idza, idza ɗin nan sharadi ne. To wannan abin nan farzuquhum, farzuquhum da aka ce farzuquhum minhu, sai ya zamo shine jawabu shart. An hada shi da fa'un saboda talabiyya, jumla ce talabiyya, talabiyya ce. Jawabu sharti wanda ake hada shi da fa'un guda bakwai ne, wanda wani ya tara su a baiti ɗaya yake cewa ismiyatun talabiyatun wa bijamidin wa bima wa qad walan wa walan wa bitanfisi, guda bakwai. Kaga talabiyya yana daga ciki. To wannan talabiyya ce, shi yasa aka hada da fa'un aka ce farzuquhum minhu. Faɗin sa wa idza hadara alqismata, kuma idan suka halarto inda ake raba dukiyar gado, ai qismatal mali almawrus, idan suka halarto inda ake raba dukiyar da aka gada, su wane ne? Ulul qurba, ma'abuta kusanci. Su wane ne ulul qurba? Ai ashabul qaraba, ma'abuta kusanci, alazina la yarisuna, wanda su ba su da wani abu a cikin gada. Da haka ulul qurba nan ana nufin ulul qurba wanda ba su da kaso a cikin gado. Me yasa aka ce ana nufin wanda ba su da kaso a cikin gado? Saboda su wanda suke da kaso lahum nasibun min hadha al-mal al-maqsum, Su allazina yarisuna lahum nasibun min hadha al-maqsum, su waɗanda suke da gado kaga suna da kaso a cikin dukiyar, ba buƙatar kuma a bayar da umarni a ce a ba su daga gare shi, daman ba su za a yi saboda su suna da kaso a ciki. Kenan ulul qurba nan ana nufin alqaraba, wato abin nan alqurba ana nufin alqaraba, ma'abuta kusanci wanda ba su da kaso a cikin gadon. Idan suka halarto inda ake raba dukiyar gado, wal yatama da kuma marayi. Yatama jam'u yatim ne, wanda shine man mata abuhu qabla bulughihi, wanda babansa ya rasu kafin ya balaga, sawa'un namiji ne ko mace. Da kuma wal masakin, faɗin sa wal masakin su ne al fuqara, ulul qurba wal yatama marayi, wal masakinu da kuma talakawa, su ne al fuqara. Duk inda kalmar masakin ta zo ita kadai tana wakiltar al fuqara. Idan al fuqara ta zo ita kadai tana kunsar hadda me, hadda al masakin. Idan suka zo tare to nan ne kowa yake karɓar matsayinsa. Alfuqara su ne mai samun ƙasa da rabin buƙatarsa, almasakin su ne masu samun rabin buƙatarsu ko sama da rabin buƙatarsu. An kira su masakin saboda talauci ya natsar da su. Miskin, askanahul faqar, talauci ya natsar da shi, ya zama bai da wani yawan motsi. Domin shi talauci, Allah ya tsere mu daga gare shi, yana wajabta kaskanci, har ma mutum ya kai matakin da ba zai iya yin magana a cikin mutane ba saboda talauci. Domin ya san ko ya yi maganar ba za a saurare shi ba, maganar shi ba ta da wani kima. Kamar yadda bai da kima to haka maganarsa, ko ya yi ba za a saurare ta ba, ko ya faɗa ba za a karɓa ba. Shi sa sai ya shiru, sai ake ce masa miskin, wanda shi kullum a natse yake ba yawan surutu, ko ya faɗa dai ba za a karɓi maganarsa ba. To za ka same shi sakinan la ya takallam, a natse baya magana, sai ake ce masa miskin. Za ka same shi baya magana, li'annahu la yusma'u lahu, saboda ko yayi magana ba a sauraron ta. Akwai talakan da in talauci yayi talauci sai a aurar da yarsa bai sani ba. Sai a aurar da yarsa, a yi buki, ya ce yau ake auren yarka, shi bai ma sani ba saboda tsabar talauci. Shi yasa wani mai hikima daga cikin mawaka yake cewa innal ghaniya idza takallama kadhiba qalu sadaqta wa ma nataqta muhala, wa idha al-faqiru asaba qalu lam tusib wa kadhabta ya hadha wa qulta dalala, inna ad-darahima fi al-mawatin kulliha taksur rijala mahabatan wa jalala. Yake cewa innal ghaniya, shi mawadaci, idza takallama kadhiba, idan yayi magana magana ta ƙarya, ƙarya yayi fa kowa ya sani, a fili ya zubo ta, qalu sadaqta, sai su ce da gaske kake, ka faɗi gaskiya. Wa ma nataqta muhala, ai kai baka faɗar abin da ba zai yi ba, duk abin da ka faɗa da gaske ne. Ce wa idhal faqiru asaba, amma talaka idan yayi magana ya dace, qalu lam tusib, sukan ce baka dace ba, ba gaskiya ka faɗa ba. Wa kadhabta ya hadha, kai ƙarya ya kai wannan, hadha ma za a ce ya kai wannan. Wa qulta dalala, ka faɗi magana na ɓata. Yace inna darahima fil mawatini kulliha, kuɗi a ko'ina, a gurere a ko'ina, taksur rijala mahabatan wa jalala, suna tufatar da mazaje farjini da kuma girman daraja. Kaga mutum da ba kowa ba ne shi, amma in yayi kuɗi to yan shan miya dama da hagu, in yayi magana ana karkarwa, wanda ya girme shi ya haife shi yana ƙoƙarin zartar da umarninsa da gaggawa saboda mai kuɗi ne. Wani laccizo yake ba mu labarin wai wani sarki ne ko wani mai kuɗi ne, ashe yana da yan shan miya. To akwai talaka da yake zuwa shi ma ne yana ɗan shan miya shi ma talaka. To shine yake ba da labari jiya ya ajiye kuɗi jika 10, ko da ya tashi kusu ya cinye rabi, bera wannan ya cinye rabin jika 10. Ce kai, amma na ga talaka da ƙarya. Kai yanzu ina ka taɓa ganin bera yana cin kuɗi? Ci ƙarya kake, wannan abin da ka faɗa ba gaskiya ba. Aka ƙaryata shi, sun koyar da kai ya haƙura. To alhajin sai yake so ya jaraba su. Jim kaɗan hira ta yi daɗi, sai ce abin mamaki, jiya fa na ajiye kuɗi jeton karanga wannan na ƙarfe, amma kurin na tashi da safe ɓera da sun cinye rabi rabi rabi. Suka ce ai ɓera ba abin da bai iya ba. Suka ce Alhaji ɓera ai kai ne baka san halin ɓera ba.
Da ya ce to ku tashi ku watsi ku bani guri. Nan wane ya ce bera ya ci jika 10 ta takarda, kuka karyata shi. Ni kuma na ce ya ci na ƙarfe, kuka gaskata. Ya ce ƙarya kuke, ku tashi ku watsi yau. Ya watsa yan shan miyan gaba ɗaya. To wannan talauci kenan. Ya za wani ke cewa talauci mutum ne baki mai gizo da doro da ƙozo da annakiya. Ya ce in ya tadda yaro yakan tankwara shi ya maishe shi tsoho da ƙarfin tsiya. In ya tadda tsoho yakan ƙarasa shi ya rame ya bushe kamar tsarkiya. Ya ce mutum mai mutunci idan ya talauci a ɗauke shi mugun da ba gaskiya da mutuncinsa ba, amma in ya talauce sai ya ɗauke shi mugun mutum. Amma duk da haka fa shi talaka wanda yake miskini sai a same shi in ya zama mai bin Allah sai ya zama abin sauraro a wajen Allah. Talakawa mutane ba sa sauraron shi, in yayi magana a ce ƙarya kake yi, amma in yayi magana sai Allah ya saurare shi. A hadisi manzo Allah ya ce rubba ash'atha aghbara madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. So da dama zaka ga talaka budu budu, ash'asa aghbara, jikinsa duk ƙura, gashin a cuccure, in ya je bakin ƙofa yana neman alfarma ana tunkuɗo shi, ana buga ƙofa saboda bai da kima da za a saurare shi. Amma law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai yi wa Allah rantsuwa sai yayi ruwa a yau, sai Allah yayi ruwa dan ya kuɓutar da rantsuwarsa, dan kada ya kafara saboda darajar da yake da ita a wajen Allah. Hadisi yana Muslim, Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2622. Kenan ash-sha'anu kullu sha'an shine an takuna wajihan inda Allah. Dama abin da ake nema, sha'ani da ake nema shine ka zama mai daraja a wajen Allah, ba daraja a wajen mutane kaɗai ba. Idan ka zama mai daraja a wajen Allah, to za ka zama mai daraja a wajen bayan Allah na gari. Abin da ake so, kar ka yi ƙoƙarin zama mai daraja a wajen Allah don ka zama mai daraja a wajen mutane. A'a, ka yi ƙoƙari ka zama mai daraja a wajen Allah don ka samu yardansa da wannan niyyar. To idan ka samu yardan Allah, sai kuma Allah ya sa mutane su yarda da kai. Ina fata an fahimta. Da haka talauci na duniya, in dai mutum zai zama mai arziki a lahira, wannan ba komai ba ne. Amma ba amfani ka zama mai arziki a duniya ana maka fareti, ana bin ka da gudu, ana bin ka ko da jiniya ko da sarewa ko da kaza a matsayinka na babban mutum. Amma mutum ya je lahira mala'iku suna jibgarsa, suna yi masa rakiya, za a kai shi wuta. Shi kuma wancan talakan da ka tsane shi a duniya, aka tsane shi, kaga mala'iku suna yi masa rakiya kamar wani babban sarki za a kai shi aljanna. To kaga kima da daraja da kowa yake buƙata, Allah ya sa mu ciki. Amma da a ce mutum zai hada na duniyan da na lahiran, sai zamo nurun ala nur. Wannan shi ne ni'imar dinu wa duniya idza ijtama'a. Ma dalla da addini da kuma duniya in sun haɗu, ma dalla da wannan. To Allah ya ce wa idza hadara alqismata ulul qurba, idan ma'abuta kusanci dangi suka halarci inda ake raban gado, wal yatama da marayi, wal masakin da kuma miskinai talakawa, farzuquhum ay a'tuhum, to ku ba su. Li'anna rizqa a nan bi ma'anar ata, arziktawa a nan ana nufin bayarwa. To ku ba su daga wannan dukiyar. Faɗinsa da ya ce minhu bai ce fihi ba, mu kiyaye wata balaga a nan. Sai ce farzuquhum minhu, bai ce fihi ba, domin su wa'annan za a ba su daga cikin asalin dukiyar. An gane ko? Za a ba su ne daga cikin asalin dukiyar ta rabon gadon, za a ɗiba a ba su. Ko kafin a raba ana iya ɗibawa da yardan kowa da kowa, ko kuma bayan an raba kowa ya kawo a yi cikaro cikaro a ba su. Amma dukiyar maraya da muka faɗa a baya, dukiyar marayi, sai Allah ya ce warzuquhum fiha, ko haka ya ce, bai ce minha ba, sai ce warzuquhum fiha. Mun yi bayani a can cewa hikimar cewa fiha bai ce minha ba, saboda su za a arzikta su ne bayan an yi kasuwanci da ita an samu riba. Za a riƙa ba su ne daga ribar da dukiyar ta bayar, ba daga uwar kuɗin ba. Wannan sai zamo ishara ce zuwa ga waliyin maraya, in an ba shi dukiyar maraya kar ya ajiye ta, ya riƙa juya ta tana karuwa, ta yadda zai riƙa ciyar da marayan fiha ba minha ba, a cikin abin da aka samu na riba. Amma a nan sai ce farzuquhum minhu, bai ce fihi ba, ku ciyar da su daga dukiyar, domin dukiyar a nan wadda ake rabawa a gabansu Duki wato kaga ba wai wadda aka yi kasuwanci bace aka samu riba, a daga asalin uwar kuɗin ne za a ɗiba a ba su. Sai zama wannan ihsanun ne ilaihim bil fi'li, za a kyautata musu ne a aikace. A nan sai ya zama akwai umarni da Allah ya bayar cewa a bawa wanda suka halarto gurin da ake raba dukiyar gado, to a ɗiba daga dukiyar a ba su cikin dangi da marayi da kuma mabukata. Sai dai umarnin malamai su yi maganganu akan cewa umarni ne na wajabci ko umarni ne na mustahabbanci. Zai iya ɗaukar kowanne daga cikin biyu. Zai iya zama umarni ne na wajabci, zai iya zama umarni ne na mustahabbanci. To sai malamai suka yi maganganu, wasu suka ce umarnin na wajabci ne. Waɗanda suka ce umarni ne na wajabci, cewa wajibi ne a ɗiba a ba su, suka ce umarnin na wajabci ne, suka ce li'annahu huwa al-mustafadu min zahir al-amr, saboda shi da abin da ake fa'idantuwa da shi daga zahirin umarni. Da zaran Allah ya yi umarni, to al'amru yaqtadi al-wujub. To tunda nan umarni ne Allah ya yi, to umarnin kuma yana hukunta wajabci, to kaga a nan wajibi ne a ba su daga adiba daga wannan dukiyar a ba su. Waɗanda suke tare da wannan ra'ayin suka ce amma idan wanda zai bayar ɗin babban mutum ne, ya mallaki hankalin kansa, to shi ya ɗiba daga dukiyarsa sai ya ba su. Amma wanda akwai, in akwai yara ƙanana a cikin magadan, akwai yara ƙanana, to tunda waliyansu dukiyar ba tasu bace, to su kuma sai su gaya musu magana mai daɗi, shine wannan wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sai su gaya musu magana mai daɗi waliyansu. Ce to kun ga dukiyar nan dai ta marayu ce, ta yara ce, ba tawa bace, ga ta a hannuna amma ba tawa bace, ku yi haƙuri, in yaran sun girma sun san da ku a matsayin ku na talakawa ko dangi, za su ba ku haƙƙin ku na dangantaka, ko za su ba ku haƙƙin ku na talakawa in ba ku warware ba kafin lokacin. Mun gane wannan? Sai su yi musu magana mai daɗi. Da haka suka ce amma wanda yake babba ne, ya mallaki hankalin kansa, shi dole ne ya bayar daga dukiyarsa a bawa wa'annan da Allah ya ambata. To wasu daga cikin malamai suka ce a'a, umarni wannan na mustahabbanci ne, ba umarni ba ne na wajibci. Dalili suka ce inda umarni ne na wajibci, to da Allah ya bayyana gwargwadon abin da za a ba su, da ya ce ku ba su kaso kaza a cikin dukiyar. Kasancewar bai bayyana gwargwado ba ya nuna ba wajibi ba ne. Sannan kuma saboda umarnin yana da alaƙa ne da ladabi da kuma kyawawan halaye, an kawo shi a babi na bayyana adab, kyawawan ladubba na musulunci, da kuma bayyana kyawawan halayya na musulunci. A nan ne aka zo da wannan umarnin. To suka ce to duk umarnin da ya kasance an kawo shi a siyaƙin da ake faɗar kyawawan halayya da ladubba na musulunci, to wannan umarni ne na mustahabbanci. An gane? Daga suka ce wannan umarnin mustahabbi ne, wannan ɗibar dukiyar a ba su mustahabbi ne, ba wajibi ba. Suka faɗi wannan dalilin, suka ce mustahabbi ne. Wannan maganar tasu na ƙarshe ita tafi ƙarfi, cewa mustahabbi ne ba dole ba ne. Da a ce za ku raba ba ku ba su ba, ba ku yi laifi ba, amma inda za ku ba su ɗin da shi ya fi. Umarnin na mustahabbanci ne, wanda shi da magana mafi ƙarfi. Akwai malaman da suke cewa ayar ma an shafe hukuncinta. Akwai malaman da suke cewa ayar an shafe hukuncinta da ayar rabon gado. An ruwaito wannan daga Ibn Abbas, amma magana mafi ƙarfi ayar tana nan tana aiki, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Sahih Bukhari daga Ibn Abbas yana cewa hiya muhkama la mansukha, ayar tana nan tana aiki, ba a shafe ta ba, walakinnaha mimma tahawana bihin nas. Sai dai wannan umarnin yana daga cikin umarnin da mutane suka yi sakaci da shi. An gane ko? Umarni ne da mutane ba sa aiki da shi yanzu. Ba ko ina ba ne zaka samu an raba gado an waro wata dukiya an rabawa wanda suka halarci raban gado. Duk da a nan na ga suna da al'ada, malaman nan garin ko nan jihar Agadas suna da al'adar sai ma an fidda wani percentage in malaman sun zo raban gado. Sai an hudda wani kaso a cikin dukiyar wadda za a raba wa mutane kafin a raba gadon. To kaga wannan watakila ko sun bi ra'ayin masu cewa wajibi ne a ɗiba, watakila bisa wannan fahimtar suke, ko kuma wani dalili irin wannan, amma dai ba dole ba ne. Ina fata an fahimta. Kuma ayar tana nan tana aiki, ba a shafe ta ba. An ruwaito daga Abdullahi bin Abdurrahman bin Abubakar, Abdullahi dan Abdurrahman, Abdurrahman kuma dan Abubakar Siddiq ne. Lokacin da babansa Abdurrahman ya rasu, da aka zo rabon gado sai da ya ware wani kaso, duk mutanen da suke nan sai da ya raba musu.
Da dangi da talakawa da marayu duk sai da ya raba musu. Wannan ya nuna magabata sun ci gaba da yin aiki da wannan ayar a matsayin cewa ba a shafe hukuncin ta ba, hukuncin ta yana aiki. Sannan a nan ana nuna mana abin da musulunci ya zo da shi na kyawawan ladubba wanda suke maɗaukaka da kyawawan halaye wanda suke na falala, na kyauta da kyautatawa. Domin shi wa'innan da suka halarci gurin rabon gadon, za ka ga zuciyansu za ta samu karkata zuwa ga dukiyar. Ka zo gabanka ana taryaban miliyoyin kuɗi, ana tawaro yan jika goma goma, ana haba. A matsayinka na talaka za ka ji zuciyanka ta karkata ga wannan abu, kuma a yi a watse ba a baka ko sisi ba. To lallai akwai ciwo a cikin wannan. Shi yasa shari'a ta yi umarni cewa a ba su a matsayin mustahab, a matsayin mustahab, abin nan mustahabbanci. Sannan ana nuna cewa dangin umarni suna kasancewa ana wakilta umarnin zuwa ga wanda aka ba wa umarnin ba tare da an kaddara masa abin da zai bayar ba, sai dai bayar da abin da ya ga ya dace. Saboda Allah ya ce farzuquhum minhu, sai aka faɗe shi mutlaqan, ku arzikta su daga wannan dukiyar ba tare da an ce ku ɗibi kaso kaza. Kenan masu yankewa su ce sai an hudda kaso kaza cikin kaza kuskure ne, tunda Allah bai yanke baka da ku yanke cewa sai an fidda kaso kaza cikin dukiyar kafin a fara rabawa. Yadda na ga ana yi a justice, in an zo raban gado justice sai a ce sai an fidda kaso kaza cikin kaza. Wannan ba daidai ba ne. Haka kuma masu raban gado a gargajiyancen shi ma sai kaga musamman a wannan jihar shi ma sai an fidda wani kaso a cikin dukiyar kafin a kai ga rabawa. To shi ma wannan duka ba abu ne da ya dace. Allah ce bai ce ga kasan da za a fidda ba, an wakilta abin zuwa ga me? Zuwa ga wanda aka ba wa umarnin. Kenan kaddarawar za ta koma ne zuwa ga wato karamcin wanda aka ba wa umarnin, su ne masu dukiyar. Kaddarawar za ta koma ne zuwa ga karamcinsu ta wata fuska. Kenan idan masu karamci ne za su bayar da abu mai yawa. Zuciyar wani ba irin ta wani bace ba. Haka in suna da karamci za su bayar da abu mai yawa, in kuma makawurai ne kuma za su dan bayar da abu kankani wanda bai taka kara ya karya ba. Sannan ta wata fuska kuma abin da za a bayar din yana koma zuwa ga yawan dukiyar, yana koma zuwa ga yawan dukiyar. In an zo an raba miliyan 100, kaga dole a dan ba da abu mai gwabi gwabi. Amma an zo ana taba karniya da jika 350, kuma kun san cewa dai ba za ku samu wani abu mai yawa ba. Kenan kaddarawar yana komawa zuwa ga karamcin masu dukiyar, yana kuma komawa zuwa ga yawan yawan dukiyar. Sannan ana bayyana cewa shi ihsani zuwa ga dangi shi yafi falala zuwa ga yin, wato shi yafi falala fiye da yin ihsani zuwa ga marayi ko kuma zuwa ga mai talakawa. Ina dalili? Saboda su aka fara gabatarwa. Wa idha hadara alqismata ulul qurba, sannan aka ce wal yatama wal masakin. Gabatar da su da aka fara yi ya nuna cewa haƙƙinsu ya fi girma, kuma kyautata musu ɗin shi ya fi fiye da ka kyautata ma wani daban kamar marayi ko talakawa. Domin idan ka kyautata wa ɗan uwa na jini, to abubuwa guda biyu ka yi a lokaci guda: ka kyautata masa, ka yi sadaka, kuma ka sada zumunci. Saɓanin wanda ba haka ba ne, wanda ba ɗan uwanka ba ne, kaga sai dai ya zama kawai sadaka amma babu sada zumunci a ciki. Shi yasa a lokacin da ɗaya daga cikin matan manzon Allah ta sanar da shi cewa ta yanta baiwarta, tana da wata baiwa ta yanta ta, annabi ce har kya yanta ta? Tace eh. Sai manzo Allah ya ce amma innaki law ataitiha akhwaliki kana a'zama li ajriki, inda kin bayar da ita ga ƴan uwan mahaifiyarki da zai fi girmama ladanki. Hadisin Bukhari da Muslim. Inda bai wannan kin bayar da kyautarta ga ƴan uwan mahaifiyarki da zai fi girmama ladanki fiye da ƴan tata da kika yi. An gane wannan? Dan ƴan ta kyautata mata ne kuma ba ku da wata dangantaka da ita. Amma bayar da ita ga dangin mahaifiyarki abubuwa guda biyu kika yi: kin yi sadaka kuma kin sada zumunci. Sannan a cikin nan akwai nuna kulawar Ubangiji zuwa ga masu rauni wanda suka cancanci kulawa. Allah yana kulawa da su, yana bayar da umarni cewa a kula da su, kamar marayi da miskinai. Sannan sai Allah ya gabatar da marayi akan miskinai, saboda marayi din su suka fi rauni kuma su suka fi tsananin buƙata fiye da talakawa. Marayi sun fi wanda yake talaka ne amma ba maraya ba. Wane ne maraya? Yaro ƙarami wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga. To kaga ya fi tsananin buƙata fiye da wanda yake muskini ne, shi da girmansa zai iya ji da kansa. Sannan kuma buƙatar su ta fi tsanani, dan su sun rasa wani bango da suke jingina zuwa gare shi.
A matsayin wannan shi kuma miskini ne, watakila ma yana da iyayensa, yana da danginsa. Don haka sai aka gabatar da marayi akan miskinai, saboda sun fi su buƙata kuma sun fi su rauni. Allah ya ce farzuquhum minhu, ku arzikta su daga wannan dukiyar, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku gaya musu magana wacce ta dace. Wannan shi kuma ihsanu ne ilaihim bil qawli, kyautatawa ne zuwa gare su da magana. A baya ihsanun ilaihim bil fi'li, a ba su farzuquhum minhu, wannan ihsanu ne ilaihim bil fi'l, kyautata musu ne a aikace. Wa qul lahum qawlan ma'rufa, shi kuma wannan ihsanu ne ilaihim bil qawli, kyautata musu a magance. Ana ku gaya musu magana mai daɗi wadda za ta daɗaɗa musu zuciya, ba wadda za ta baƙaita musu zuciya ba. Muƙaddara cewa dukiyar da aka bari tana da yawa, kowanne daga cikin magada, kowanne mutum ɗaya daga cikin magada zai iya samun, muƙaddara zai iya samun miliyan 1 ko miliyan 5. In mazan ne su samu miliyan 10 10, in matan ne su samu miliyan 5 5. To kuma ga talakawa a zagaye da ku, sai kuka ɗauko dala ɗari ɗari kuka ba su, ko kuka ɗauko jika jika kuka ba su. To wanda yake nan a halarce zai kalle ka a miliyan 10 kuma ka ɗauko dala ɗari ka ba mu ko jika, kaga zai iya faɗar haka ma da bakinsa. To in ya faɗi irin wannan yayi ƙorafi, faƙula lahum qawlan wa qula lahum qawlan ma'rufa. To kar ka ga masa bakan magana, kuɗin ubanka ne, a kaka yi wannan. Kar ka ga masa bakan magana, ka ga masa magana mai daɗi da za ta daɗaɗa masa rai, domin ka haɗa masa tsakanin kyautatawa guda biyu, al-ihsanul qawli wal ihsanul fi'li. Akasin wanda yake zaka samu zuciyarsa a taurare take kaman dutse, idan ya samu wani maraya a gefensa zai ce masa me kawo ka? Eh, irin masu taurin zuciyar nan, kai me kawo ka? Bar guri, ka je ka nemi arziki a wajen Allah, me kawo ka nan? To mai irin wannan ɗabi'ar zaka ga zuciyarsa babu tausasawa zuwa ga bayan Allah a ciki, babu jinƙai zuwa ga bayan Allah a ciki. Shi ɗan adam wajibi ne a duk lokacin da zai mu'amalci ɗan uwansa ɗan adam ya fara kwatanta wannan abin da kansa. Yanzu idan ni ne na zo a matsayin maraya, shi kuma wannan marayan da na kora shi ne a matsayin shi ne ni wanda zai gadi miliyan 10, sai na zo sai ya kore ni, ya zan ji? Zan ji ba daɗi. To kai ma kada ka yi masa abin da zai ji ba daɗi, sai ka kwatanta shi da in kai ne, don inda Allah ya ga dama sai ya mayar da kai kai ne shi, shi shi ne kai. Amma sai Allah bai yi haka ba, ya zo zuciyarsa tana kwaɗayin wannan dukiyar a matsayinsa na mabukaci talaka. To abu ne da zai yi tsanani sosai akan zuciyarsa idan ka kore shi, ka gaya masa bakar magana, to abin zai yi ma zuciyarsa tsanani, musamman ma idan an kore shi da magana wacce take mummuna. A lokacin da za a kore shi din an gaya masa mummunar magana, to zai daɗe abin yana masa zafi. To kar ku yi irin wannan, ko da ma ba za a bashin ba, kamar yadda muka ba da misali ɗazu, yamma dukiyar ba taka bace, ta yara ce, amma kai wakilinsu ne, abin nan waliyinsu ne, za ka kula musu da ita ne, to sai ka gaya musu magana mai kyau. To wannan shi da abin da ake buƙata. To a nan sai ake nuna mana cewa ashe yana kamata ga wanda zai ba wa wani wani abu na kyauta ko kyautatawa, bayan ya bashi kuma ya gaya masa magana mai daɗi. Shi ne abin da ya dace. Idan za ka ba mutum kyauta ko za ka kyautata masa ko za ka yi masa ihsani a aikace, to bayan ka yi masa ihsanin a aikace, haɗa masa da kuma mai magana mai kyau, haɗa masa da magana mai daɗi don ka daɗaɗa masa zuciya. Wani za ka ɗauki abu ka bashi, amma wallahi zai ji a ransa ina ma bai karɓa ba, duba da irin yadda ka kyare shi, ka gaya masa magana mara daɗi, ka gaya masa bakan magana, ko ka ɓata fuska, ko ka yi ta gunguni. To zai karɓa tunda yana da buƙata, yana da tsananin buƙata, zai karɓa, amma zai ji a ransa ina ma bai karɓa ba. Sai ya dawo ya ta bakin ciki, gashi ya karɓa amma kuma ya ta bakin, wata kila ma ɗan uwanka ne na jini, ka yi masa amma tare da faɗar baƙaƙen maganganu. To sai ya ta jin bakin ciki, ina ma bai tambaye ka ba, ina ma wajen wani je, ina ma.
To kaga wannan bai kyautu ba, yin hakan bai kyautu ba. So ake ka yi abin da zai nesantar da kai daga gori, domin ko da baka goranta mushi ba, wannan kyarar da wannan tsangwamar da wannan kaza, to kamar goranta mushi kake, kamar gori kake masa, wanda wannan gorin kuma zai lalata wa mutum ladan alkhairin da ya yi. Gori yana daga cikin zunubai wanda suke mafi girma. Gori yana daga cikin abin da yake lalata ladan aiki. Sai mutum ya yi aiki, idan ya yi gori sai ladan ya lalace. Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku lalata sadakokinku bil manni da gori, wal adha da kuma cutarwa. Akwai wanda zai yi sadaka sannan sai ya bi ta da gori. To irin wannan faɗa ɗin da cin fuskar da wane ne dan kai wa mutum alkhairi, tamkar gori kake masa, kai gara ma gori da wannan wata kyarar ma gara a maka gorin. Shi kuma gori asalinsa shine kamar ka ba mutum amma ka ce nan fa ne masa kaza, musamman idan ka dan neme shi wani abu ko ya zo yi maka wani abu bai da lokaci ko bai da dama, sai ya gabatar maka da uzurinsa. To sai ka fara fa nan ni na yi masa kaza, nan fa ni na yi masa kaza, kaza ma da yake kaza kaza fa ni na nemo masa, matsayin da ya samu ma ni na bashi, ni na ta hanya ta ya samu, amma kalle wanzu ya yi mun kaza, shine ya tsaya yana mun gunguni. To wannan zai ka lalata duk abin da kai a baya. Wancan alkhairin da kai ya lalace kawai ta hanyar wannan gorin da kai. Alkhairin da kai dan Allah kai, shi kuma yanzu baka san uzurinsa ba. In ma ka san ba ya da wani uzuri, kawai kiyawa ne yayi, shi yi wa kansa asara. Kai dai aikin da kai ladan ka yana wajen Allah. To haka ake so mu kasance a cikin ayyukanmu. Sannan ana nuna mana a nan akwai haɗawa tsakanin al-ihsanul qawli wal ihsanul fi'li, kyautatawa ta magana da kuma kyautatawa a aikace. Al-ihsanul fi'li shine faɗin Allah farzuquhum minhu, ku arzikta su daga wannan dukiyar. Shi kuma al-ihsanul qawli shine wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma in kun tashi ku faɗa a gare su, ma'ana ku gaya musu magana wacce take ma'rufa, magana wadda ta dace da shari'a. A taƙaice Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan ma'abuta kusanci suka halarci inda ake raba dukiyar gado, wal yatama da marayi, wal masakinu da talakawa mabukata, farzuquhum minhu, to ku ciyar da su daga wannan dukiyar, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku gaya musu magana wadda take mai kyau wacce ta dace. Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriya.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ta'ala ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Anan Allah subhanahu wata'ala bayan abin da ya gabata ɗin nan na jan hankali ga magada wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa wani daga cikin waliyansu rasuwa, ya yi wa wani daga cikin waliyansu ko mahaifi ko abin da ya kama da haka, suka zo za su raba gado, dukiyar gado, talakawa da mabukata suka zo da dangi, Allah ya ce su arzikta su wani abu daga wannan dukiyar. A nan kuma sai Allah subhanahu wataala yake umurtar bayansa game da kiyaye dokokinsa, zama masu kiyaye dokokinsa, sannan su zama masu yin at-tamassuk bil aqwali sadida, masu yin riƙo da maganganu wanda suka dace. Idan za su faɗi magana, su faɗi magana da ta dace. Yace wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyaqulu fa abannan falyattaqullaha wal yaqulu qawlan ma'rufa.
قولا سديدا.
Wal yaqulu qawlan sadida. Barakallahu fik. Malaman tafsiri dangance da wannan ayar mai daraja suna da maganganu daban-daban da suka yi. Magana na farko da suka yi, suka ce annal ayatul karima amru lil awsiya bi an yakhshu Allah ta'ala wa yattaquhu fi amri al yatama. Umurni ne Allah ta'ala yake bayarwa Ga al'ausiya wanda aka bar musu wasiya cewa su ji tsoron Allah, wa yattaquhu, su kiyaye dokokinsa, fi amri yatama, a cikin al'amarin marayu, wa yaf'alu bihim misla ma yuhibbuna an yuf'ala bi zurriyatihim ad-di'af ba'da wafatihim. In sun tashi mu'amaltar wa'annan marayun da aka bar su a hannunsu su kula da su, to su mu'amalce su da irin mu'amalar da suke so inda su ne suka rasu suka bar 'ya'ya a yi wa 'ya'yansu irin wannan mu'amala. Inda su ne suka rasu suka bar 'ya'ya marayi, to suna son a yi musu mu'amala mai kyau da irin wannan mu'amala, to su ma su yi wa marayun da suke hannunsu bisa ga ka'ida ta wato abin nan, ka so wa kan dan uwanka abin da kake so wa kanka, ko wanda manzo Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba har sai ya so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa. Ibn Jarir ya fitar da asar daga Ibn Abbas. Ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa game da faɗin Allah ta'ala wal yakhsha alladhina law taraku, ya ce ya'ani bidhalika ar-rajulu yamutu. Abinda Allah yake nufi da wannan, inji Ibn Abbas, mutum ne da zai mutu, walahu auladun sigar, yana da 'ya'ya ƙanana, dhi'af, masu rauni, ya khafu alaihimul aila wad-dai'a, yana ji musu tsoron talauci da tozarta, wa ya khafu ba'dahu alla yuhsanu ilaihim man yalihim, yana jin tsoro bayan rasuwarsa wanda zai jibinci lamarinsu ba zai kyautata musu ba. Ya ƙulu, sai ce abin nan fa in waliya mithlu dhalika zurriyatahu dhi'afan yatama, idan har wato abin nan man yalihim, ya ƙulu, sai yake cewa fa in waliya mislu zurriyati, idan aka samu wani ya jibinci wato zuri'a, ya jibinci wato ‘ya'yan wani ko marayi da wani ya mutu ya bari, to ya mu'amalce shi da mu'amala irin ta zuri'ansa. Inda shi ne ya bari ya mutu ya bar zuri'a, to yana son a yi musu irin wannan mu'amala. Fa yuhsinu ilaihim, ya mu'amalce su kamar zuri'ansa ne, kamar ‘ya'yansa ne da ya haifa, da irin mu'amalar da yake so a yi wa ‘ya'yansa, ya kyautata musu. Wala ya'kul amwalahum, kada ya ci dukiyoyinsu, kada ya ci dukiyoyinsu israfan wa bizaran khashyata an yakbaru, kada ya ci dukiyoyinsu da banna da gaggawa don jin tsoron kada su girma su ƙwace dukiyar, bari in sauri in ci rabona. Al'alusi a cikin tafsirin sai ce wal ayatul karima ala hadha alwajh takunu murtabita bima qablaha. Yace ta wannan fuskar da Ibn Abbas yayi wannan tafsirin, yayi wannan bayanin, to ayar za ta kasance a kulle take da ayar da ta gabace ta. Li'anna qawluhu ta'ala, ce saboda fadar Allah ta'ala da ya ce lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, har zuwa wannan ayar, ya ce fi ma'ana al-amri lil waratha, a matsayin ma'ana ne na umarni Allah yake bayarwa ga magada, ai atuhum haqqahum daf'an li amri al-jahiliyya, ma'ana ku ba su haƙƙin su, su marayun mabukatan, ku ɗauki haƙƙin su ku ba su a matsayin tunkuɗewa ga al'amari da yake faruwa a lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya zalunci ne, idan an mutu an bar wa mutum marayi, to yakan ƙoƙari ya handame dukiyar kafin su girma, ya ta gaggawa kafin ya girma, ko kuma ya ta israfi, ya taɓanna a ciki. To nan sai Allah ya bayar da umarni wal yahfaz al awsiya, wanda aka bar musu marayi su kula da su, to su kiyaye ma a tuhum, su kiyaye abin da suka ba su, su tsare abin da aka ba su ɗin nan na amana. Wa yakhafu alaihim kama yakhafuna ala auladihim, su jiwa wa'annan yaran da aka ba su kula da su tsoro kamar yadda suke jin tsoro akan 'ya'yansu. Wannan yaran da aka bar a hannunsu su ji tsoron zaluntar su kamar yadda suke jin tsoron a zalunci zuri'ansu. To ta wannan fuskar sai zama al-maqsud min al-aya al-karima haddul awsiya, abin da ake nufi da ayar shine zaburar da wakilan ko waliyan marayi alal muhafazati ala amwalil yatama, cewa su kula da dukiyar maraya, su kula da dukiyar marayu. Wato kuma aka yi amfani da salo wanda yake ablaq, aka yi ta'abiri wanda yake ablaq, domin shi Allah subhanahu wataala ya faɗakar bi hali anfusihim wa zuriyatihim, an faɗakar da su game da halin kawukansu da kuma zuri'ansu, min ba'dihim, su kwatanta hakan a ransu, su kwatanta hakan a ransu, wa ya'rifu makanal ibra fiha, to a lokacin ne za su gane bagiran lura A cikin abin da ake son su lura da shi. Wala shakka anna dhalika min aqwa ad-da'wa ko abin nan min aqwa ad-dawa'i. Wannan yana daga cikin mafi ƙarfin abin da zai ja ka kai adalci, dan zaka tuna in ni aka yi wa haka ya zan ji. Yana daga cikin mafi ƙarfin albawa'is fi hadha al-maqsud, abin da zai zaburar da mutum ya kula da wannan manufar da aka umarce shi, domin Allah subhanahu wataala kamar yana cewa if'alu bil yatama al-fi'l alladhi tuhibbuna an yuf'ala ma'a zurriyatikum ad-di'af min ba'dikum. Ku aiwatar game da marayu, ku mu'amalce su da irin mu'amalar da kuke so a yi da zuri'anku masu rauni bayan mutuwarku. Sai Allah ya sanya wannan shu'urin a cikin zakatansu don su ji haka a ransu, su kula da marayun yadda ya kamata. Wannan kenan. Daga cikin malaman tafsiri kuma akwai wanda suka faɗi saɓanin wannan magana da muka yi, wanda suka kyautata ta, suka ce wannan magana mai kyau ce da ta zo a nan, wannan tafsiri ne mai kyau. Akwai Ibn Kasir, bayan ya hakaito maganganu da ya kawo wannan maganan, sai yake cewa wa huwa qaulun hasan, ce wannan magana ce mai kyau, ya ta'ayyadu bima ba'dahu min at-tahdidi, zai samu ƙarin ƙarfi da abin da ya gabata, ayoyin da suka gabata na tsoratarwa da Allah ya ta yi fi akli amwalil yatama zulman, game da cin dukiyar maraya, ko kuma abubuwan da za su biyo bayan wannan ayar, abubuwa to ayoyi da za su biyo baya su tsoratar, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulma, wanda za su biyo baya, sai ya ƙara ma wannan ƙauli ƙarfi. Amma ƙauli na biyu a gurguje kan lokaci ya ƙare da malamai suka yi akan ayar, shi malamai da suka faɗi wannan ƙaunin suka ce annal ayata amrun liman hadara al-marid min al-uwad inda al-isa bi an yakhshaw rabbahum fayusul marid fi auladihi khairan wa yashfaqu alaihim kama yashfaquna ala auladihim. Cinan umarni ne Allah yake yi subhanahu wata'ala ga wanda ya halarci mutuwar mamaci da zai rasu. Mutum ne zai rasu yana kwance a gadon asibiti ko a gadon jinya. To idan kuka zo lokacin da zai yi wasiya shi mamacin, to Allah yake ba su umarni su ji tsoron Allah, su yi wa marar lafiyan wasici game da 'ya'yansa, wato su yi wa wato yayi wasiya mai kyau game da 'ya'yansa. Fayusu almarid fi auladihi khairan, ma'ana su kula da marar lafiyan game da 'ya'yansa, wa yashfaqu alaihim, su tausaya musu, kama yashfaquna ala auladihim. Nan ana magana akan wanda suka halarci marar lafiya, suka zo suka ziyaransa inda isa lokacin da zai yi wasiya, bi an yakhsha rabbahum fayusil wato almarid, su yi masa wasici, ma'ana su yi masa alkawari, su kwantar masa da hankali, su gaya masa maganganu akan cewa wato su yi masa magana mai daɗi. Sannan bayan rasuwarsa ko lokacin da yake kwance a rashin lafiya, su kula da 'ya'yansa yadda ya kamata. Ya ce waƙar waddaha hadha alqawl al-imam razi, wanda ya fito da wannan ra'ayin ya ƙarfafa shi shine Imam Razi. Ya ce inna haza khitabun ma alladhina yajlisuna inda al-marid, wannan magana ce da ake yin ta akan masu zama a wajen marar lafiya. Fa yaquluna lahu, sai su ce masa inna zurriyataka la yaghnuna anka min Allah shay'a, su ce zuri'an kafa ba za su wadatar maka da komai ba a wajen Allah, in ka mutu ba za su wadatar maka da komai ba a wajen Allah. Fa ausi bi malika li fulan, da ka kai wa wani wasici da dukiyarka, wa fulan, wala yuzaluna ya'murunahu bil wasiyya ila al ajanibi ila alla yabqa min malihi lil warasati shay'un aslan. Su ta ce masa ima wani wasiya, sai ce to wani a bashi gona kaza, eh wani ma yi mishi wasiya, sai wani a bashi gona kaza, duk sai ya rabe dukiyar, sai ya zama bai bar wa dukiyansa wani abin da ƴaƴansa, ko bai bar wa ƴaƴansa wani abin da ya taka kara ya karya ba. Sai ta umurtansa suna ziga shi saboda bai da lafiya, bai da cikakken hankali, da haka duk abin da suka gaya masa faɗa zai, sai ana rubutawa, to ai yayi wasiya ai kaza, ai akwai masu yin irin wannan ko babu? To ka ji tsoron in kai ne aka yi wa haka ya zaka ji. An gane. Faqila lahum kama annakum takrahuna baqa auladakum fi ad-da'f wal ju', kamar yadda kuke kin ƴaƴanku su wanzu a cikin rauni da yunwa, min ghairi malin, ba tare da dukiya ba, fakshawullaha, to ku ji tsoron Allah, kada ku ɗora marar lafiya akan abin da zai yi ya haramta wa ƴaƴansa dukiyar da za su samu da gado. Sai zama abin da yake abkuwa, maganar abin da take nufi annaka la tarda mislu hadha al-fi'li li nafsika, kai wannan abin da kake yi ba za ka yadda ai maka ba, to kada ka yadda kai wa dan uwanka.
An samu ruwaya daga Anas dan Malik, manzala cewa la yu'minu ko la yu'minu al-abdu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Abinda baka son a maka, to kar ka yadda ka yi wa kanka irin wannan. Ma'ana masu ziga mara lafiya ya ta yin wasiya, i wasiya, i waƙafi, i kaza, gina masallaci, in ka mutu fa ƴaƴanka ba masallaci za su yi maka ba, in ka mutu ƴaƴanka ba abin da za su yi maka, ba za su yi maka sadaka ba, ba za su yi kaza ba. Yi ƙoƙari ka sama ma kanka, yi ƙoƙari ka yi wa kanka kafin ka mutu. Shi kuma sai ta yi wasiya, ya ta wasiya, sai ya rabe dukiyar duka a lokacin da baya da lafiya. Sai ya mutu kuma sai zama ƴaƴan ba su da sun zaci ai ya bar wasiya, da sun zaburo ina dukiyar babanmu, ai ya bar wasiya, shikenan su ba abin da za su gada. To kai idan aka yi maka haka ya zaka ji? An gane? Kaga magana biyu malamai suka yi, amma maganan Ibn Jarir nan tafi ƙarfi wanda muka yi ta farko. In mun zo a darasi mai zuwa za mu yi ƙarin bayani game da ayar, sannan kuma mu ci gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.